Kamar kullum dai muna nan a wannan shiri a cikin waɗannan kwanuka na 10 farko na watan Zulhijja masu albarka. Shiri ne da yake tunatar da mu abubuwan da ya kamata mu yi domin mu amfana da waɗannan kwanuka masu ɗumbin albarka da Allah Maɗaukaki ya kawo mu. Yau bayaninmu insha Allah ta'ala zai waiwaya ne ga ranar Arafa, ɗaya daga cikin kwanukan da suke cikin wannan kwanuka 10 na watan Zulhijja, farkon watan Zulhijja masu alfarma, masu daraja. Arafa rana ce mai matuƙar muhimmanci, rana ce mai tarihin gaske, rana ce da dukkan musulmi ya san kimata, ya san falalarta, su abubuwan take kunshe da su, abubuwan da ta tare da su. Ranar Arfa ita ce ranar 9 ga watan Zulhijja. Rana ce da alhazai wanda Allah Maɗaukaki ya azurta su da zuwa aikin hajji suke tsayawa a wannan fili, suke zuwa wannan fili su je su taru, suna ci gaba da gudanar da bautar Ubangiji a wannan rana. Tsayawa a wannan guri da ci gaba da ibada a cikin yana ɗaya daga cikin rukunai na aikin hajji. Alhaji ba yadda za a yi Allah ya karɓi aikinsa in ya kasance bai tsaya, bai je ya halarci wannan guri na Arafa ba, ya yi abin da ya kamata a wannan guri. Don haka abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne na tarihi, abu ne wanda kowa ka ce masa ranar Arafa yana jin ta a zuci, sawa'un ya je aikin hajji ko bai je aikin hajji ba. Wanda ya je aikin hajji, ibadar da ake so ya yi a gurin nan shine ya je ya waye gari ya samu kanshi a wannan guri. Lokacin tsayuwar Arfa yana fara ne tun daga lokacin da rana ta yi zawali, ma'ana lokacin kamar sallar azahar kenan. Daga lokacin da ake fara ibada ta aikin ta wannan ga alhaji kenan a filin Arafa. Kuma lokacin ta yana yi ci gaba ne har zuwa alfijir ya keto, na ma'ana rana ta alfijir ɗin da zai keto na ranar sallah kenan. Haka dukkan waɗannan lokuta ne na Arafa. Misali ga alhajin da ya samu uzuri, ya samu jinkiri, bai iya shigowa Arafa da wuri ba har cikin dare, to duk yana cikin wannan alkhairin, zai iya zuwa wannan guri ya yi ibada da zai yi, ya dan samu wani yanki na lokaci ya yi a wannan guri, ya gabatar da ibadojin da zai gabatar, sannan ya fita daga wannan lokaci, ya fita zuwa aikin kuma da yake gaban shi a Muzdalifa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Ga wanda ya kasance suna gida, Allah bai hukunta musu zuwa aikin hajji ba, to su kuma akwai ita ma ibadar da aka shar'anta musu, su ne shine su yi azumi. Wannan azumi yana da falala, falalar gaske. Falalar azumin Arafa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa cewar yana kankare zunubi ne na shekara guda biyu, yana kankare zunubi na shekara guda biyu. Kaga ko wannan abun ba ƙaramin abu ba ne ba. Wannan kaga wata rahamar Ubangiji da falalarsa, kasancewar alhazai su suna can gurin sun samu dama sun je, su ba a ce musu su yi azumin ba. Me yasa? Saboda aikin hajjin da za su yi ana sa ran insha Allah ta'ala matuƙar mutum ya tsaya ya yi shi yadda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karantar da aikin hajji. Ka nufi Allah da wannan ibada taka ta aikin hajji, ka yi shi kai yadda ya kamata ka yi shi, Allah ya karɓi wannan ibadar, to fa gabaki ɗaya ne zaka dawo kamar an gafarta maka zunubanka ne gabaki ɗaya, kamar lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, kamar lokacin ka zo duniya sabo fil, baka da wani zunubi gabaki ɗaya. To haka zaka koma. To shi kuma wanda bai samu damar wannan garaɓasar, bai same ta ba, bai samu zuwa aikin hajjin ba, saboda ba shi da dama, yanayi ya zo bai ba shi iko ba, to sai su ma ba a haramta musu wannan alkhairin ba. Sai aka ce su ma su zamo shi ba akwai wani yanki na wani abu da za su yi na wata ibada a wannan ranar, kuma sai aka ce to su kuma za a kankare musu zunubai na shekara biyu, shekarar ta shuɗe da kuma waɗanda shekarar da suke wannan ɗinta take fuskanto. To kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a wannan. Da aka yana ɗaya daga cikin ɗan uwa mai daraja, abin da ya kamata a yi, ya kamata a wannan rana, ranar 9 ga wata, ranar Arafa, ranar alhazai suke can suke ta fama su koma ga Allah maɗaukakin sarki, to kai ma ya kamata a ce ka tattara kai ma ka koma ga Allah maɗaukakin sarki. Arafa tana da falala, akwai abubuwan da wannan rana take banta da su da makamantansu. Na farko ne, kamar yadda muka faɗa, Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, tana shiga ciki wal fajri wa layalin ashir, tana cikin waɗannan darurruka guda 10 da Allah sarki ya rantsuwa da su saboda nuna falalarsu da kimarsu. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yake gaya mana wa shahidu wa mashhud. Wa mashhud a nan gurin malaman tafsiri suka yi sun haɗa akan cewa abin da ake nufi da shi, Allah sarki yana rantsuwa da wannan rana, ita ce ranar Arafa. Wa mashhud suka ce ita ce yawmi Arafa.
Rana ce da gangamin mutane suke taruwa, ake mutane suke sanayyar junansu a wannan guri. Kowa an zo an zube gaban Ubangiji, babu abin da ake in ba neman gafarar Ubangiji ba. Da haka rana ce mai farla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wasu yana faɗa cewar babu ayyukan da Allah maɗaukakin sarki ya fi so na alkhairi da mutum zai aikata su a wasu kwanuka fiye da aikin alkhairi da zai aikata shi a waɗannan kwanuka guda 10 na farkon watan Zulhijja. Aka ce masa har jihadi ɗaukar kalmar Allah? Ya ce har shi ɗin, sai dai wanda ya fita jihadin nan ya fita da shi kuma ya ba da dukiyarsa a yi jihadi da ita, sannan kuma ya fita ya ba da kanshi bayan ya ba da dukiyar nan tashi, amma ya kasance ba dukiyar an tafiyar da ita wurin jihadi, wurin ciyar da jihadi, wurin masu tafiya jihadi an ba su, sun tafi saboda ɗaukar kalmar addinin Allah, sannan kuma shi ma ya fita kuma bai dawo ba, aka kashe shi a gurin jihadin nan. Su kaga rana ce mai matuƙar za ta shiga, ma'ana ranar Arfa ta shiga cikin wannan kwanuka. Sannan ranar Arafa, ɗaya daga cikin abin da take banta da shi, rana ce da Allah maɗaukakin sarki ke yanta bayi a cikin daga wuta. Allah maɗaukakin yana yanta wuyaye a nan gurin. Hadisi ya inganta kamar yadda Imamu Nasa'i ya rawaito cewar babu wata ranar da Allah maɗaukakin sarki yake yawan yanta bayi a cikinta daga wuta, ya yanta su zuwa aljanna, kamar ranar Arafa. Ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu azza wa jalla fihi abdan aw amatan minan nari min yawmi Arafa. Babu ranar da Allah wani yake yanta bawa namiji ko kuma ama mace, baiwa mace, ba ana nufin bayi, dukkan mu bayan Allah ne, mazan mu da matan mu. To babu ranar da Allah wani yake yanta bayi namiji ko mace a cikin ta irin kamar ranar Arafa. Ranar ce da Allah mai sarki yake kusantowa, zai sauko irin sauko ta dace da shi, zai ringa alfahari yana nuna wa mala'iku cewa waɗannan bayan da suke wannan gurin ga su nan, ku gansu nan gabaci ɗayan su me suke, ga su nan sun zo sun zube, me suke nema? Shi gafara ka suke nema. Ce to ku shaida cewa na gafarta musu gabaki ɗaya. Rana ce da Allah mana sarki yake yawan yanta bayi daga wuta kamar yadda muka ambata. Sannan kuma rana ce ta tarihi ga addinin Musulunci, domin rana ce da Allah mana sarki ya tabbatar ya saukar da aya cewar wannan addini namu na Musulunci, addini da babu addinin da ya kai shi, addinin shine addinin da tun daga zuwa manzo sallam babu wani addini da aka ƙara kawo shi, ko nan gaba ba wani addini da zai zo har tashin alƙiyama in ba addinin Musulunci ba. To a rana aka yi shelar cewar an riga an gama cika addinin nan, duk abin da bai zama addini ba daga wannan ranar to fa har abada ba zai ƙara zama addini ba. Duk abin da bai fito daga bakin manzo sallam ba, bai zo alqur'ani ba, bai zo ga sunna manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba, to wallahi har duniya ta tashi ba zai taɓa zama addini ba. Allah ya faɗa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ɗin nan ranar Arafa kenan, yake cewa na cika muku addini, shaida na cika addini, addinin kunnan na Musulunci na cika muku shi. An riga an gama dukkan wasu shari'o'i, mun gama, an gama yin su, an gama sauke su, an gama bayanin su, an gama fitar da su dalla dalla, filla filla. Mun gama manzo sallam wahayi game da waɗannan abubuwa. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na gama cika muku ni'ima, babu ni'ima da ta kai irin aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya zo ya kawo mana wannan haske, ya kawo mana wannan shari'a, ya zo mana da alqur'ani. Sannan kuma wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku cewar addinin Musulunci har duniya ta shine addinin Musulunci, babu wani addini da zai zo a ce ya goge addinin Musulunci kuma. So rana ce mai matuƙar muhimmanci, mai muhimmanci ta na tarihi, a tarihance rana ce mai matuƙar muhimmanci ga dukkan musulmi da ya kamata mu dinga tintintini akai wannan. A cikin wannan rana ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi khutba, wannan khutba ta girgiza musulmi, ta bayyana abubuwa, ta fito da abubuwa, haƙoƙa da suke kan musulmi tsakaninsa da ubangijinsa, tsakaninsa da iyalinsa, tsakaninsa da mutane 'yan adam, tsakanin ya wasici a tausayawa mata saboda rauninsu, saboda muhimmancinsu a cikin al'umma, kuma haka suna tattare da rauni da makamantar irin waɗannan abubuwa. Dukkan wasu haƙoƙa haka Allah wani saki ya manzo sallam ya mana huɗuba a wannan huɗuba a wannan rana, ya tsoratar da mu Allah, ya ja hankalin mu akan alkhairin da ke tattare da mu a duniyar mu da lahirar mu da makamantar irin waɗannan abubuwa. Kai haka abubuwa suke birjik game da wannan rana, babu da lokacin da za a iya kalaile cewa na bayani akan ita wannan rana.
Game da ita wannan ranar Arfa, saboda muhimmancinta da makamantan irin wannan abubuwa. Da haka yana da kyau ne mu sani cewa wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci wanda ya kasa mata a ce dukkan ɗan adam musulmi ya san me yake ciki. Da haka addu'o'in da suke wannan rana kuma addu'o'i ne karɓaɓɓu. Ana son mutum ya yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewar fiyayyen abin da na faɗa ni da dukkan annabawan da suka zo kafina, in ji manzo Allah sallallahu kenan, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wasu da ke cewa wannan ita ce fiyayyar abin da na faɗa a wannan ranar ni da duk annabawan da suka zo kafina, in ji manzo Allah sallallahu, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka ana so alhaji ya tana ta wannan kalmar, ya tana ta wannan addu'ar, ya tana ta wannan zikirin. Yana ɗaya daga cikin zikirin da ya ƙunshi alkhairin duniya da lahira ga dukkan alhaji. Ka yi shi da niyyar ga wannan abin zan yi, dukkan wasu bukatuna ya Ubangiji kafi ni sanin su, babu abin da zai ɓoyan maka a zuciyata na tunaninnika na addu'o'i na abin da nake so nake nema a gurinka. Ga wannan zikirin da manzon sallam ya koyar da mu, ya Allah, ya Allah, ina zan karanta wannan, ka biya min bukatuna ga wannan. Wallahi zaka sha mamaki inda alhaji zai kaɗaita kaɗai da waɗannan addu'o'in, yayi ta yinta, yayi ta yinta, har ya fara na ta faɗi, har ya bar wannan guri. Wallahi abshir bil khair, ka sani cewar wallahi Allah sai ya biya maka bukatunka, Allah sai ya biya maka bukatunka, Allah sai ya maka abin da baka tsammani. Da haka yana da kyau mutum ya lazimci wannan ibada ya ta yinta. Haka waɗanda su ma suke gida a zaune suna cikin ibadar azumi, to su ma su ci gaba da wannan faɗar kalmar su ta yinta, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa kaga mutum ya samu alkhairai na duniya da lahira. Sannan idan an goya kuma bayan ita da wasu addu'o'i na bukatu na yau da gobe, to ishi ma babu laifi. Duk kankantar abu ka roƙi Allah, ka zo gurin da ake bayarwa, ka dufaci sarkin da yake mai karamci kuma baya tozarta wanda ya je gurinsa, wanda in dai ka je ƙofarsa ka ƙwanƙwasa to zai buɗe maka. Ka je gaban shi ka zube ka roƙe shi, wallahi sai ya maka. Da haka dukkan wani abin da kake ɗauke da shi a wannan rana, ga gurin da zaka zo ka yi baje kolinka. Kar kai ƙasa a gwiwa, mai ta maimaita wannan, mai amfani da wannan ranar, domin rana ce wanda ba mamaki in ta shuɗe ba za ta iya dawowa ba. Mu yawaita waɗannan addu'o'in, sannan kuma kai ta neman gafara. A irin wannan rana za ka gani da yawa mukan manta wani abubuwan da bai kamata mu manta su ba. Sai ga mutum ya ruɗe, shi karan kansa kawai yake yi wa. Babban wanda za ka yi bayan kai wa kanka shine iyayenka. Kar mu manta da su, su ne sanadi da sila na zuwan mu duniya. Dukkan wani alkhairi da za ka roƙa wa kanka, to wallahi ya kamata ka sanya iyayenka ya zamo su ma suna ciki, domin alkhairin su yana da yawa game da kai. Su ne sila na zuwanka duniyan nan. Bai kamata mu manta su ba, musu addu'o'i na gari, musu addu'o'i na alkhairi. Dama kuma bai kamata ɗa na gari a ce ya manta baya wa iyayensa addu'a kullum ba. To a ranar su ake ka ƙara ka linka linkin ba linkin akan wanda kake musu, sawa'un suna raye ko kuma sun koma ga Allah. Haka yana da kyau ya kasance wannan. Sannan iyali da zuri'a yana da kyau kar mu manta da su, su ma kar su manta da masu gidajensu. A ci gaba da mata su ci gaba da mazajen su addu'o'i na alkhairi wurin harkar nema akan Allah sanya albarka. Haka su ma mazaje kar su manta da matayensu gurin yi musu addu'o'i na alkhairi akan Allah zaki ya sanya wa rayuwarsu albarka, ya tabbatar da su a bisa alkhairi, ya ƙara haɗa zukatansu cikin alkhairi da makamantan irin waɗannan abubuwa. Shi ne sai ga alkhairi yana tara yaɗuwa a gidan, ana ta ci gaba da samun zaman lafiya da fahimtar juna a tsakani. Haka kuma uwa uba 'ya'ya, zuri'a su ne zuciyar iyaye. Kar mu manta da su su ma a cikin irin wannan ranuka. Kar mu manta da su, mu ta sa su a cikin addu'a, su zai mana sanyin idaniya, ya zai wa sanyin idaniya ga mu, ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Kai zama 'ya'yan da za su zo su fitine mu, su fitini 'ya'yan, su fitini al'umma, a zo a ringa tir da su. Haka ya kamata kar mu manta. Haka kuma ragowar 'yan uwa ga baki ɗaya, maƙota ne, 'yan uwa ne, wani aboki ne, wani wanda ka san yana cikin damuwa, ko da bai sani ba, kai masa ita addu'a ga ɗan uwanka musulmi. Ka masa ita a ɓoye bai sani ba, lada ce, Allah zai baka lada. Sannan kuma mala'iku za su yi maka addu'a, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa wa wani ɗin nan. Da kaga yi wa wani addu'a yi wa kai ne. Yana da kyau mu fahimci, mu waye, mu samu wannan thakafa, wayewar yi wa mutane addu'a halin kasancewar ba su ma sani ba. Addu'a ce mai ta'ada ce mai kyan gaske, halayya ce ta gari, Wanda in Allah maɗaukakin sarki ya taimaki mutum, to za gani Allah ya cire wa mutum ƙyashi da hassada da kulli da ke cikin zukata sakamakon irin waɗannan addu'o'i da ake yi wa 'yan uwa. To yana ɗaya daga cikin abin da ke tafiyar da irin waɗannan abubuwa. Da haka mu saba, musamman irin wannan rana, rana mai alfarma, rana mai daraja, mai ta yin addu'o'i akan neman shirya ɗin nan. Bayan mun ta wannan, mu ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Irin waɗannan addu'o'i suna ɗan burjik. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi ad-din wad dunya wal akhirah. Ga sunan dai addu'o'i, ga sunan waɗanda suka tabbata. To ya kamata mu zage dantse a wannan rana, ranar Arafa, mu roƙi Ubangiji dukkan alkhairai na duniya da lahira, mu roƙe shi gafarar zunubai, mu roƙe shi alkhairin duniya, mu roƙe shi alkhairin lahira. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadojinmu, Allah ya maɗaukakin sarki ya maimaita mana, ya sanya mu kuma cikin bayinsa wanda zai yanta su a wannan rana insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.